Ga iskali, hadisin mushkil ne, ma'anansa akwai iskali a ciki. Sannan kuma ƙila wasu sun dage sai ka fahimci ma'anan da suka yi tawili ko ma'anan da suka bayyana ɗin. Ina fata an fahimta nan. To annan da ka fahimci ma'ana mushkil ka jingina wa Allah ko ka jingina wa manzan Allah, gara ka kora wannan hadisin guda ɗaya, domin kana da baka da zaɓi tare da wannan mushkilul hadith sai ɗayan uku. Wato banda wanda aka yi tawili, wanda aka yi tawili ya tashi a iskal, da an yi tawilin shi kuma malamai sun karɓi tawilin, ya tashi a iskal, ya koma bayyananne. Ina fata mun fahimta. Wanda ba a ganan ba, kana da zaɓi uku ne a kansa: ko dai ka fawwada wa Allah sani, ko ka ce kai, hadisin nan ban yarda da shi ba saboda ya saba da usul. Wannan abin ba bid'a ba ne, malamai da yawa magabata sun yi haka. A Sahihul Bukhari akwai hadisi a cikin kitabu a hadithil anbiya da ya ce ya jingina wa Allah ba da a lafazinsa. Mun san ba da ko? Mun san ba da? Ba da shine, wal iyadu billah, da baka san abu ba sai daga baya ya bayyana maka. Yace summa badalillahi, lafazin hadisin, summa badalillahi an yabtaliyahum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaifa yuqalu badalillahi? Wannan magana ce mai hadari. Saboda haka malamai a nan sai suka ce ga dai hadisin Abu Bukhari, ga lafazin Abu Bukhari, amma ba mu yadda ba. La yumkinu an yuqala badalillahi. Ban san ko mun gane ba. Sai suka ce to lafazin daidai wannan an sami matsala ne daga wani daga cikin ruwat ya amfani da lafzul ba da, wannan ka'idar ta wani sashen Mu'tazila. Saboda haka suka ce ba zai yuyu ba, don haka sai suka koma lafazin al'imamu Muslim wanda ya zo da fa'aradallahu, sai suka ce shi ne daidai, ba ba da ba. Kaifa yuqalu badalillahi? Amma har yanzu lafazin Bukhari badalillahi ne a cikin Sahihul Bukhari. Ina fatan mun fahimta. Kuma itikadin wannan kafirci ne wallahi, amma baya nufin al-Imamul Bukhari ya zama haka ko wanda suka ruwaita hadisin su zama haka. Itikadin hakan kafirci ne. Aka san ba baya nufin kuma takfirul muayyan, ko baya nufin idza taqadahu insanu ko mu ce mishi kafiri. Wannan hukmun qada'i ne. Ya kamata kullum mu riƙa bambanta al-hukmu shar'i wal hukmul qada'i. Al-hukmu shar'i shine ka ce abu kaza kafirci ne, amma wane da ya aikata kafiri ne, wannan hukuncin alkali ne. Shine ake nufi da al-hukmul qada'i. Wannan alkali ne zai faɗi wannan, ba kai ba. Ina fatan muna fahimtar wannan. Suna nan da yawa. Misali, babban malami Sheikh Abubakar Gumi, ba ƙasar ɗin shi yana nan, bidiyon shi duk an sani na hadisin sihiri ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba? Ga hadisi a Bukhari, amma ya ce wanda ma ya ce wannan, ina jin ya ce ma ko ya kafirta ne ko sai ya tuba, ya faɗi da wata magana, ya ce duk wanda ya ce awa manzon Allah sihiri har bai san abin da yake ai, wal iyadu billah, ni bakina ba zai iya faɗi ba. Ko ya ce wanda ya faɗi wannan ma kamar ya ce ma ya kafirta ko? Duk da hadisin gashi a cikin siha. Misalan wannan ba su da iyaka, ba su da iyaka. Ina fatan mun fahimta. To kuma wannan galiban suna zuwa a cikin abin da aka jingina wa Allah, kamar wannan cikin ba da ɗin nan, ko abin da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar wannan maganar na Sheikh Abubakar Gumi a cikin mas'alan sihiri. Ina fatan muna fahimta. To, ƙa'idar mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ‘yan uwa, in dai abu lafazinsa zai jingina wata manƙasa, wata naƙasa, akwai abin da a asalin shi jibilla ce ta ɗan adam, ba naƙasa ba ne, Amma har irin wannan abin an jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana son ka ɗauko ashrafu ma'ani. Bawalinsa mai tsarki, haka muke faɗi ko? Mai tsarki, sallallahu alaihi wasallam. Bawali ɗabi'a ce ta ɗan adam, amma in za a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai a ce mai tsarki, a tambayi Usama ibn Zaid. Afwan, a tambayi Albarra. Ko? Duk da magana cikin hadisin. Ko? Ko Baraka. In bacci ne sai a ce inna ma tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Ko? Bacci saboda wani nau'i ne na gajiyawa na ɗan adam. To in za a yi maganan wannan kalman a jingina ilal janabi tahir, to sai an ɗauke na ƙasan. Ku fahimci yadda ake mu'amala da janabi aljanabu tahir, sai an ɗauke na ƙasa. To idanuna ne suke rufewa, amma zuciyata ba ta bacci. Yunwa na ƙasa ne, ko na ƙasa ne, gajiyawa ne na ɗan adam. In za a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai an ce abitu wali mut'imun yut'imuni wa saqin yasqini, abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, ayyukum ka hay'ati. Ina fatan muna fahimta. To waɗannan abubuwa kenan. To amma idan abin ya zama man ƙasa ce safira, man ƙasa ce safira, to ba ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, abin da ya jibinci manzan Allah ma jingina masa munafunci ne. Ku tuna dalilin waƙiyan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, jaki ne mai girma maɗaukaki na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubayyu ya rufe hancinsa yana da'awan jakin ba tufafi ba, ba aljasadu tahir ba, jakin na wari. Shi ne fa dalilin da aka yi talahi aka so a kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da munafunci, aka ce ya kashe shi, ya ce kada a ce ina kashe sahabbaina. Jaki ne fa ya jingina wa ƙazanta, amma da yake jakin nawa ne ne. Ina fatan muna fahimtar adabu ta'amul ma'a kulli ma yunsabu ila nabi. Saboda haka a ce ga hadisi ya inganta, amma hadisin mushkil ne, ka kasa tawilinsa, ka kasa tafwidinsa, saboda an dage akan wannan ma'anan ne, to ka kora hadisin. Yadda Sheikh Abubakar Gumi ya kora hadisin, saboda tabbatar da hadisin zai ba'an cikin nubuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a fahimtar Sheikh Abubakar Gumi. Ni kuma ban je cikin tafasil ba. Ina fatan mun gane. To kora hadisin shi yafi sauƙi kan jingina na ƙasar. Shi yafi sauƙi akan ka jingina aibin ko na ƙasan ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina fatan muna fahimta. Saboda haka ba ƙaramin haɗari ba ne, domin in ka kora hadisin, ka ce wani hadisin ni ban yadda da shi ba, bayan ka gama korewa sai ka bar duniya, insha Allah kana lafiya. Ba wanda ya ce don ka kora hadisi ɗaya daga cikin hadisai, hadisi ɗaya ka yi ridda, ko ana tsoron makomanka, musamman ka kore da dalilinka na girmama janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai baka kore ba, sai ka bar wannan ma'anan. Mun faɗi cewa ba mu bayyan bane, ba mu awwal bane wanda aka yi wa tawili. Ka kasa tafwidin ma'anan shi, ka ce ban sani ba, Allahu alam. To saboda haka me ya rage yanzu? Ka tabbatar da ma'anan ko ka kore. To sai ka tabbatar da ma'anan, ka ce haka abin yake. Ka jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu na ƙazanta, wal iyazu billah, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Ka lura da girman haɗarin wannan abin. Mutanen Kano fa, ba Kano ba da sauran garuruwa da suka tashin wa Malam Abdul Jabbar. Dalili.